Rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sannan wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Darasin mu ne yau zan nuna muku wani abu mai mahimmanci a cikin YouTube. Duba da mutane suna kallon YouTube, kuma wannan bidiyon da nake sakawa a YouTube ne. To amma mai a koda yaushe muna so mu dinga kawo mutane wani abu da zai sauwaƙa musu wasu abubuwan da suke yi dangane da abubuwan da muke koyarwa. To yau kuma mun zagayo kan YouTube, za mu nuna muku wani abu mai mahimmanci wanda zai sauwaƙa muku amfani da YouTube ɗin da kuke amfani da shi. Saboda mutane da dama suna amfani da YouTube, amma mai akwai abubuwa da yawa waɗanda zaka ga hankalinsu bai kawo wannan gurin ba, sai ka zo ka nuna sannan sai ga mutum ya gano kan cewa yana da wannan abun amma bai taɓa gwada wannan abun da yake kan wannan YouTube ɗin nasa ba. To yau zan nuna muku. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda nace zan nuna muku wani abu mai mahimmanci a cikin YouTube wanda zai sauwaƙa muku. Yanzu abu na farko, bari mu fara shiga cikin YouTube ɗin kamar yadda kuke gani haka. To kana shiga cikin YouTube, bari ya buɗe, network ɗina ne yawwa. Kana shiga cikin YouTube yanzu, idan kuka kula ga mu nan a cikin YouTube, amma me za ku kalla kan cewa akwai abubuwa daban-daban da wannan abin yake nuna mana a cikin YouTube. Za ku ga malamai, za ku ga tutorials, za ku ga karatuttuka, za ku ga komai dai a hargitse za ku gan shi, kowane abu za ka iya gani idan ka shigo YouTube. To amma ku sani kan cewa akwai yanda za ka iya tsara wannan abin naka na YouTube, ka ce kawai kai iyaka wa'annan abubuwan kake so ka gani, baka son ka dinga ganin kawai random abubuwa, kowane irin abu kowanne. Yanzu abu na farko, idan ka tsaya ka duba, idan misali kana da bin mutane a YouTube, idan ka duba ka ga live ɗin nan haka, za ka ga gashi wannan live. Wannan yana nufin kan cewa mutanen da suke yin live a cikin YouTube su kake so ka gani akan YouTube ɗinka. Sai ka danna akan live ɗin nan. Kana dannawa akan live ɗin nan haka, idan ka kula za ka ga duka, idan kuka kula za ku gani duk waɗannan tashoshin da suke yin live ne akan channel ɗinka. Idan ka kula dukansu za ku ga live ga su nan. Idan har kana son ka dinga ganin duk wani abu da ake yin sa live, ma'ana wanda ake yin sa yanzu, waɗannan duk live suke yi yanzu yanzu haka. To idan ya kasance kuma idan ka duba za ka gani gashi nan a nan gefe, idan music, wannan ban san me za a ce masa da Hausa ba, ga wannan music, ma'ana duk kiɗa, ma'ana abin da ya danganci kiɗa, idan ka danna a nan gurin, to duk tashoshin da suke yin kiɗa iyaka su kaɗai zaka gani. Ba za ka taɓa ganin wa'azi ba, ko kuma ba za ka ga tutorial ba, ko kuma ba za ka ga wani abu ba. Nan guraren iyaka kiɗa za ka gani. Wannan kuma Google Ads, wannan na promotion ne na wannan. To abin da ya danganci website ma, shi ma idan ka danna a nan gurin gashi haka, nan iyaka abubuwan da suka danganci website shi ma shi zaka dinga gani. Idan ka zo nan gurin kuma gashi nan, wannan sales ne, ma'ana siyar da abubuwa da aka yi, irin abubuwa da suka danganci siyarwa. Ban san ya zan faɗe shi da Hausa ba, amma dai wannan shine abubuwan da za ku dinga gani daidai da irin yadda kuke searching ɗin abubuwa. Idan ka ce yanzu kamar misali, idan ka dubi nan gurin ga reptiles. Reptiles su ne abubuwa kamar irin su kadangare, su kadangare, maciji, su waye, duk su ne reptiles. Ga su nan, su kunkuru, duk za ku dinga gani irin bidiyoyin su kawai za ka dinga gani. Ba za ka taɓa ganin wani abu da ya saɓanin reptiles ɗin nan ba. Idan kuka duba duk gasu nan reptiles, kada ne, su waye, duka reptiles ne. Idan kuka duba nan comedies, ma'ana bidiyo na dariya kawai idan shi kake so ka gani, in ka danna a nan gurin kawai iyaka bidiyo su na dariya zaka gani, ba za ka taɓa ganin wani abu ba na dariya ba a nan gurin. To wannan tsarin ya kamata mutane su dinga kallon sa, saboda me? Yana sauwaƙa wa mutum YouTube. Ba sai ka je kana shan wahala kana neman sababbin abubuwa ba. In dai kawai ka zo ka danna a nan comedies, to channel ɗinka kawai iyaka comedies ɗin nan shi za ta nuna maka, ba za ta nuna maka wani abu ba a bidiyon in ba comedies ba. Amma in dai ka shigo sai ka zo ka nema ta nan gurin. Idan ka duba ga su nan da yawa, ga elephants, wannan yana nufin giwaye, iyaka bidiyo da ya danganci giwa shi zaka dinga gani in ka danna a nan gurin. Gashi nan kun gani, su za ku dinga gani. Idan ka zo sheikh, ma'ana malamai kenan wayannan, in ka danna a nan gurin ga gani, ga su nan malamai za ka dinga gani, su suke wa'azi, abubuwa da ya danganci malamai, sheikh sheikhs ɗin nan namu su za ka dinga gani. Kun gani ga su nan. Cooking show, ma'ana irin masu dafa-dafa, mata masu girke-girke da sauransu. In kuna son abin da ya danganci girki kawai nan za ku zo ku danna, ga su nan cooking shows. Kun gani, ya dawo baya ne, sorry. Sai ka kama kana ɗan yiwa da shi gefe kamar yadda kuke gani ina yi. Kun gani ɗinka yana dawowa baya ne, ku ɗan yi haƙuri. To wannan dai su ne dai abubuwan da suke sauwaƙa abubuwa. Kun gani cooking shows, idan ka yo ƙasa ga su nan, duk abin da ya danganci dafa-dafa ne da sauransu. Haka dai ake yin wayannan abubuwan. To wannan abu yana sauwaƙawa mutane a YouTube. Kun ga ga eating, abin da ya danganci ciye-ciye shi ma, ga Bitcoin, wannan abin da ya danganci harkar cryptocurrency. Kun gani gashi nan. Wannan ma idan ka zo ka duba gashi nan smartphone, wannan abin da ya danganci waya shi zaka dinga gani. In ka zo airplanes, ma'ana jirage, wannan shi ma abin da ya danganci jirage ne da dai sauransu ne. Sai ka tsaya ka dudduba sosai. Ga game.
Ɓangaren gyama-gyamai. To wannan duk abin da ka zaɓa a nan, iyaka abin za ka dinga gani a ƙasan YouTube ɗinka. To ba za ka ga wani haɗe-haɗen abubuwa ba. Akwai mutanen da suke son kallon namun daji, wasu suna son girke-girke, wasu suna son kayan kwalliya, wasu suna son waye. To duk a nan saman nan duk za ka dinga gani. Wannan shine abin da yake da muhimmanci a YouTube wanda mutane da dama ba su san da shi ba.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na sanar da ku. Guraren da na yi kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ina roƙon alfarma da ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yanzu zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na.